Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Juma'a 5 ga watan Zulhijja na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Mayu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa jam'iyyar PDP ɓangaren Turaki sun karyata raɗe-raɗin hana 'yan takara siyan fom. Gwamnatin tarayya za ta ƙaddamar da fara yaɗa shirye-shirye ta hanyar zamani a ranar 17 ga watan Yuni. Jam'iyyar APC a Zamfara ta shiga sabon rudani yayin da Shinkafi ya ƙi janye takararsa. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan ta'adda sun kai hare-hare a ƙasar Mali duk da shirin babbar sallah. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Bangaren shugabancin jam'iyyar PDP na Kabiru Turaki sun karyata raɗe-raɗin da ake cewa sun hana 'yan takara sayan fom na tsayawa takara a zaɓe mai zuwa. Mai magana da yawun ɓangaren jam'iyyar, Ini Ememobong, ya bayyana cewa duk rahotannin ba gaskiya ba ne. Ya ce duk ɗan takarar da yake son siyan fom na tsayawa takara yana da damar zuwa ofishin jam'iyyar PDP ya siya, kuma ya dawo da fom ɗin a lokacin da ya dace. Ya ce wannan jam'iyyar ta ƙara wa'adin sayan fom ɗinta da kuma mai da fom ɗin zuwa ofishin jam'iyyar bayan ƙorafin da aka samu daga mambobin jam'iyya. Samun tsayar da yarjejeniya ya biyo bayan da ɓangaren Tanimu Turaki ta yanke shawarar tantance tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a matsayin ɗan takararta ɗaya tilo. An bayyana cewa kamfanonin tallace-tallace da manyan kamfanonin sadarwa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke samun ci gaba a ƙasar nan, kuma hanya ce mafi sauƙi wajen samun kuɗin shiga fiye da wanda ake samu ta hannun al'umma. Rahotanni sun bayyana cewa cibiyar kula da harkokin tallace-tallace ta Najeriya ta fitar da wani ƙididdiga a shekarar 2024 da ta gabata, inda ta sanar da yawancin kuɗinta da ta kashe da ya kai naira biliyan 605.2 daga shekarar 2023, inda ta ce a dukkanin shekaru ana samun karuwar kashe kuɗi. Haka kuma a wasu rahotanni makamantan haka an bayyana kuɗin da ake kashewa yana karuwa a duk shekara da zai kai naira biliyan 893 a shekarar 2028, wanda zai iya taimakawa wajen ƙarin samuwar kuɗin shiga daga kashi 0.7 zuwa kashi 1.8 a wannan lokaci. Haka ma yawancin ɓangaren da ake kashe kuɗi daga shekarar 2018 zuwa 2023 shine tauraron ɗan adam, inda ake kashe 25.5, yayin da ta kafar sadarwa na zamani ana kashe kashi 18.5, sai kuma masu gudanar da shirye-shirye ta waya ana kashe 13.4. Gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na ƙaddamar da fara yaɗa shirye-shirye ta hanyar zamani a ranar 17 ga watan Yuni shekarar 2026, wanda akalla sama da gidajen talabijin 100 na gida za su riƙa yaɗa shirye-shiryensu. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bayyana haka, ya ce za a ƙaddamar da shirin ne domin inganta harkar watsa shirye-shiryen gidajen talabijin na gida, wanda shirin ya samu haɗin kan hukumar kula da harkokin sadarwa da cibiyar kula da tauraron ɗan adam ta Najeriya. Kuma shirin zai taimaka wajen rage kashe kuɗaɗe da kafafen yaɗa labarai suke yi da kuma kawo musu sauƙi akan aikinsu. Haka ma manyan masu gidajen sadarwa sun nuna jin daɗin su da nuna goyon baya akan yadda gwamnatin tarayya ta fitar da sabon tsarin da zai kawo wa kafafen sadarwa ci gaba mai dogon zango, wanda zai kuma taimakawa kafafen sadarwa na cikin gida. Fadar gwamnatin tarayya ta kaddamar da wani tsari da ake gani za a iya samun ci gaba nan da shekarar 2060, wanda zai taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan cikin sauri. Ministan kasafi da tsarin tattalin arziki Abubakar Atiku Bagudu ya bayyana haka. Ya ce an fitar da tsarin ne domin ƙara kawo wa ɓangaren iskar gas na ƙasar nan babbar hanyar ci gaba mai dogon zango. Ya ƙara da cewa sabon haɗin gwiwar da aka samu da ƙasar Jamus an yi shi ne domin kafa hanyar samun kuɗin shiga mai dogon zango, wadda ya haɗa da tallafin da aka samu na euro miliyan 71 da kuma euro miliyan 30 da aka samu domin ci gaba a ɓangaren canjin yanayi. A nasa ɓangaren, shugaban haɗin kai na ofishin jakadancin ƙasar Jamus, Karen Jensen, Ya ce fitar da tsarin zai taimaka wa Najeriya wajen kawo ci gaba ta hanyoyi da dama da kawo ci gaban gwamnati da masana da ƙungiyoyin al'umma da 'yan kasuwa, wanda dukkaninsu za su amfana da shirin. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta shiga rudani bayan da ɗan takara Sanata Sani Abdullahi Shinkafi ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen fidda gwani na ɓangaren Zamfara ta Arewa da ya gudana, kuma ya ƙi amincewa da janyewa ɗan takarar da ya yi nasara. Lamarin da ya faru ya sanya Shinkafi ya kawo wa jam'iyyar APC rudani, wanda ya sa ana zargin jam'iyyar da zaɓen ɗan takara da kanta da kuma tantance ɗan takarar da take so, kuma hakan zai iya kawo wa jam'iyyar matsala kamar yadda ta samu a shekarar 2019, inda ta rasa dukkanin kujerunta. A takardar da ɗan takarar ya rubuta wa shugabanni da sakataren jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda, ya ƙalubalanci 'yan jam'iyyar na APC a jihar da yin ɗauki ɗaura da kuma gudanar da abubuwan da ba su kamata ba a lokacin zaɓen fidda gwani. Haka kuma ya kalubalanci 'yan takarar Zamfara da bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da izinin duk 'yan takarar sanata da su haƙura su marawa sanatan da yake kan kujera a ranar zaɓen fidda gwani da ya gudana a ranar 19 ga watan Mayu. Yilwatda ya kuma gargaɗi 'yan jam'iyyar na APC a Zamfara da su yi ƙoƙarin kaucewa matsalar da suka samu a zaɓen shekarar 2019 da ya faru a jihar. Babbar kotu da ke Abuja ta sake canja ranakun da hukumar zaɓe ta yi na canja jadawalin da ranakun gudanar da wasu harkoki na zaɓen shekarar 2027. Alkali mai shari'a Muhammad Garba da ya yanke shari'ar ya canja tsarin da hukumar ta zaɓe ta yi akan bada wa'adin ranar da za a yi zaɓen fidda gwani da kuma ranakun karɓar takardun zaɓen da ranar da jam'iyyar za ta bayyana sunan ɗan takara a zaɓen shekarar 2027, inda ta ce hakan ya saɓa wa doka. Babban abin da ake kalubalanta a karar shine jadawalin da hukumar zaɓe ta fitar na zaɓen shekarar 2027, wanda ba zai iya baiwa ɗan takarar da ya yi rashin nasara a wani jam'iyya ya iya komawa wata jam'iyya ba. A takardar shigar da karar, an yanke hukuncin karar ne wanda jam'iyyar Youth Party ta shigar, inda take kalubalantar hukumar zaɓe ita kaɗai. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Madalla, barkanmu da dawo hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa aikin ta'addanci shine babban kalubalen da ake fuskanta a ƙasar nan, inda ta yi kira ga manyan ɓangarori da su yi ƙoƙarin haɗa kai da gwamnati domin magance matsalar tsaron da ya addabi ƙasar. Ministan tsaro Christopher Musa ya wannan kiran a lokacin taron ƙaddamar da wani shiri na kwana 2 wanda aka yi wa taken "Mu haɗa kanmu magance matsalar tsaron ƙasa." Ya tabbatar da cewa magance rashin tsaro yana buƙatar haɗin kan jami'an gwamnati da wasu ɓangarorin gwamnati da kuma haɗin kan 'yan ƙasa, inda ya ce jami'an tsaro kaɗai ba za su iya magance matsalar tsaron da ƙasar nan take ciki ba. A nasa ɓangaren, shugaban hafsan soji General Olufemi Oluyede ya ce jami'an tsaro sun mai da hankali wajen kawo tsare-tsaren da zai taimaka musu kawar da aikin ta'addanci a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi shirin yafewa fursunoni da suke da ƙananan laifi a ƙoƙarinta na magance yawan cunkoso a gidan yari a jihar. Gwamnan jihar Dauda Lawal ya bayyana haka a garin Gusau a lokacin da yake karɓan kwamtrola na gidan gyara hali Muhammad Jota. Ya ce gwamnatin jihar za ta yi ƙoƙarin yafewa waɗanda suke da ƙananan laifuka na bashi wanda ya sanya aka tsare su. Kamar yadda gwamnan ya bayyana, ya ce babban abin da yake kawo cunkoso a gidan yari shine rashin yanke hukunci cikin sauri. Ya kuma ce zai yi ƙoƙarin ƙara inganta gidan yarin da yake garin Gusau da kuma inganta harkokin koyon sana'a da gyara wuraren kwanansu da kuma kawo musu ingantaccen ruwan sha. A nasa ɓangaren, Juta ya nuna godiyarsa ga gwamna Lawal, inda ya bayyana cewa yin hakan wani yunƙuri ne na ƙara dawo da martabar bin doka da oda a jihar. An kalubalanci gwamnatin tarayya da yin biris da alkawarin da suka yi da ƙungiyar malaman jami'a na ƙin cika alkawarin da suka yi a shekarar 2025. Ƙungiyar ta bayyana haka a lokacin da suke ganawa da manema labarai a jami'ar da ke Makurdi na jihar Benue.
Ƙungiyar ta gargaɗi gwamnati da yin kunnen uwa shegu da alkawarin da suka yi da ƙungiyar a shekarar 2025, inda ta ce ƙin alkawarin da zai iya sanya ƙungiyar tafiya yajin aikin sai baba ta gani. Coordinator ƙungiyar na Jami'ar Nsukka, Christian Opata, da yake ganawa da manema labarai, ya ce shugabannin ƙungiyar sun ce gwamnati tana wasa da lamarin, kuma yin hakan ya taɓa jefa jami'un ƙasar tafiya dogon yajin aiki. Ya kuma ƙara da cewa duk da an sanya hannu akan alkawarin ne a ranar 14 ga watan Janairun shekarar 2026, amma yanzu abin da ya rage shine gwamnati ta sanya shi cikin tsarin doka. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta aika da tallafin gaggawa na magunguna da wasu kayayyaki na magunguna ga yankin kudancin ƙasar Congo, inda aka samu ɓarkewar cutar Ebola. Mai magana da yawun majalisar, Stephen Dujarric, ya bayyana wa manema labarai ci gaban da aka samu a wuraren da cutar Ebola ta ɓarke a ƙasar Congo da Uganda. Ya kuma ce ƙungiyoyin agajin gaggawa da masu kwantarwa da mutane hankali sun ziyarci wuraren domin magance sake barkewar cutar a wasu wuraren. Mai magana da yawun majalisar ya ce an yi ƙoƙarin dakatar da zirga-zirgar sufuri a yankunan da abin ya fara kamari, wato Ituri. A wasu labaran ƙasashen ƙetare kuwa, wasu 'yan ta'adda a Mali sun yi harbi mai uwa da wabi a kan dandazon motocin haya har da wata motar tanka a kusa da babban birnin ƙasar Bamako, a ƙoƙarin da jami'an suke yi na magance rashin tsaro a lokacin shagulgulan bikin sallah. A wani faifan bidiyo da aka wallafa ya nuna cewa an ga mutane da suke cikin motoci a gefen hanya wanda yake da nisan kilomita 45 tsakaninsa da babbar birnin ƙasar Bamako. Kafar sadarwa ta BBC ta bayyana rahoton cewa har yanzu dai ba a bayyana ko wani ya samu rauni ba, kuma an bayyana wa waɗanda suke cikin motocin da suka fita daga motocin domin kada su kama da wuta. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan ta'addan sun yi garkuwa da direbobin motocin kuma sun ƙona motocin dakon mai sama da guda 100 a manyan hanyoyin ƙasar. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, Eric Chelle, ya yi kira ga ɗan wasan gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Genkolin Sierra Sow da ɗan wasan baya na Shooting Star Tijjani Al-Amir a cikin 'yan wasan da za su buga gasar Unity a garin London. Chelle tun da farko ya bayyana sunan 'yan wasa 27 kafin daga bisani ƙungiyar za ta wuce can garin London a yau Juma'a. A ɗayan ɓangaren, ƙungiyar Flamingo a yanzu ta san ƙungiyoyin da za su kara da su a wasan da za su buga na cin kofin mata 'yan ƙasa da shekaru 17. Har yanzu dai ana buga wasan neman cancanta na zuwa gasar a nan nahiyar Afirka, wanda yanzu haka saura ƙungiya huɗu ya rage wanda za su samu damar zuwa wasan. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa jam'iyyar PDP ɓangaren Turaki sun ƙaryata raɗe-raɗin hana 'yan takara siyan fom. Gwamnatin tarayya za ta ƙaddamar da fara yaɗa shirye-shirye ta hanyar zamani a ranar 17 ga watan Yuni. Jam'iyyar APC a Zamfara ta shiga sabon rudani yayin da Shinkafi ya ƙi janye takararsa. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan ta'adda sun kai hare-hare a ƙasar Mali duk da shirin babbar sallah. Ƙarshen cikakkun labarin kenan. A madadin editan da ya tace labarin, Tukur Muhammad Abdullahi, ni Fatima Ibrahim Dosara da na karanta ke cewa mu kasance lafiya.